Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ishiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu, kuma bai halicce mu ba sai don mu bauta masa. Manufar ƙwaya ɗaya ce, shine mu bauta masa. Shi isa sai ya turo mana da ɗan aiki wanda zai mana bayanin yaya za mu bauta masa. Menene bautar Allah? Yin abin da yake so da barin abin da baya so, a ɓoye ko kuma wato ainihin asarari, subhanahu wa ta'ala. Wannan shine bautar Allah. Sai Allah i turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don manzon Allah ya yi wa mutane bayanin menene Allah yake so, menene baya so. Allah ya ce: litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Muhammadu, dan ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu ne muka aika ka zuwa gare su. Allah i tura manzon Allah zuwa ga Ƙuraishawa, bayan Ƙuraishawa kuma sauran mutane baki ɗayansu. Allah ya ce: fala tad'u ma Allahi ilahan akhar. Ya Muhammadu, daga kanka za mu fara maka tarbiyya, kada ka ringa kiran wani Allah tare da Allah. Idan za ka yi bautarka, idan za ka yi roƙonka, idan za ka nemi agajinka, idan za ka nemi tsaro, idan kana da matsala, fasta'inu lillah, ku nemi taimakon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu kayan Allah ne, kuma gurin Allah za mu koma. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman agajinka. Annabi Allah i fara yi wa wannan tarbiyya: fala tad'u ma Allahi ilahan akhar. Kada ka kira tare da Allah wani abin kira saba na daban. Allah ice: fatakuna minal mu'azzabin. Ya Muhammadu, idan kai haka zaka kasance cikin wa'anda za mu yi wa azaba. Idan annabi ya ɗaga hannu ya roƙi wani Allah, ko ya tuntuɓe zai faɗi ikira sunan wani Allah, ko yana cikin matsala ikira wani Allah, ko Jibrilu ko wani daga cikin makusanta Allah, Allah ya mar alkawarin zai azabtar da shi, ya kuma wanda ba manzan Allah? Allah ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: wa anzir, kuma ka yi gargaɗi, wa ashiratakal aqrabin, ‘yan uwanka makusanta, su ne Ƙuraishawa, kai musu gargaɗi daga kiran wani Allah, kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala, i musu gargaɗi daga roƙon wani Allah, daga neman agajin wani Allah, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan Allah ya tura annabi ne zuwa ga Ƙuraishawa da kuma wato ainihin ‘yan adam baki ɗaya, saboda a wani waje Allah ya ce: wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aika ka ba sai ga mutane gaba ɗayansu, bayan da muna aika manzanni ne ga iya wasu tsirarun mutane da suke cikinsu. Shi isa da Annabi Lutu da Annabi Ibrahim zamaninsu ɗaya. Annabi Ibrahim yana cikin mutanensa yana da'awa, Annabi Lutu yana cikin nasa mutanen yana da'awa. Amma kai kuwa Muhammadu, wa ma arsalnaka, ba mu aika ka aike irin na keɓantattun mutane ba, illa kafatan linnasi, sai ga mutane gaba ɗaya.
Baƙaƙensu da fararensu, daga farkon aiko ka zuwa a tashi alƙiyama, gurinsu muka aika ka baki ɗaya, Muhammadu. Bashiran, kana mai bushara ga wanda ya yi maka ɗa'a, ya bauta wa Allah shi kaɗai baya shirka. Wa naziran, kana gargaɗi ga wanda ya fanɗare wa koyarwarka, yake kiran wani Allah yayin da yake neman taimako, yake haɗa Allah da wani Allah a cikin haƙƙin Allah ɗin, ya Muhammadu. Allah ya ce walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai da yawan mutane jakai ne, jahilai, ba sa su gane saƙon da ka je da shi ba, ya Muhammadu. Shi isa har abada, har Allah itashi kiyama, za ka ga wa'anda za su kafe akan koyarwar manzan Allah, a yi a yi su ce yanda annabi ya haka za su yi, su ahlus sunnati ne wal jama'a, annabi suke bi a bisa fahimtar sahabban manzan Allah. In ka haɗa su da wanda ba su ba, za ga su ne ‘yan kaɗan. Saboda haka ma za ga ana wa ahlus sunna gorin yawa, ai mun fi ku yawa, ai mun fi ku yawa. Dama saƙon annabi ‘yan kaɗan ne za su karɓa. Allah ya ce walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai da yawan mutane ba sa ilmanta, ba sa gane saƙon da ka zo da shi. Annabi ya bushara ga wanda ya masa ɗa'a, ya gargaɗi ga wanda ya fanɗare masa a cikin Ƙuraishawa da sauran mutane baki ɗayansu. Sai dai mutane sai suka kafirce, suka fanɗare wa manzon Allah, suka dinga cewa annabi: mata hazal wa'du in kuntum sadiqina? Gaya mana yaushe azabar Allah za ta zo idan da gaske ne, in ba ƙarya kake ba Muhammadu, gaya mana yaushe azabar za ta zo. Mata hazal wa'adu, wannan wa'adin da ake cewa in ba mi kaza ba kaza zai faru, in ba mi kaza ba kaza zai faru, yaushe ne zai faru? In kuntum sadiqina, inda gaske kuke, in ba shirga ta kuke ba. Haka suka ringa gaya wa manzon Allah. Kamar haka ne yanzu ma, al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Za ka ga suna gargaɗin mutane, suna kiran mutane zuwa ga hanyar Allah, suna nusar da su cewa in kuka aikata kaza fa kaza zai faru. Su fa malaman ba suna gaya ma ra'ayinsu ba ne. In dai malami na Allah ne, yana ma magana ne da hasken wahayi na ƙur'anin Allah, da hasken wahayi na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa in ya gaya ma magana, za ka ga ta faru kamar yankan wuƙa. Shi isa za ka ga malami ya mutu shekara aru-aru, sai wani abu ya faru yanzu, sai a fito da bidiyonsa, sai ka ga kamar an yi wannan abin ne a gabansa yana bayani, saboda yana magana ne da hasken wahayi. Za ka ga duk wanda ba malami ba, ba haka yake ba. Zai yi magana ne akan abin da yake gabansa, amma idan ya mutu, da shi da zancensa sun shuɗe, bayansa kuma ba za ka ga ana ɗauko maganarsa ana kafa hujja da ita ba. Amma shi kuwa malami yana magana ne da hasken wahayin da ya zo daga Allahn da ya san farko ya san ƙarshe. To amma haka za a ga malamai suna wa mutane gargaɗi, amma ko a jikinsu. Saboda me? Abin da na fahimta, mafi girman abin da ya taka rawa shine gaya wa mutane da ake ta yi. Tun ba su gane ba suka gane, tun ba su fahimta ba suka fahimta, tun bai zauna a zuciyarsu ba ya zauna a zuciyarsu maganar human right. Kana da ‘yanci, kana da ‘yanci, ‘yancinka ne kai kaza, ba wanda ya isa ya hana ka kaza, ‘yancinka ne kai kaza, ba wanda ya isa ya hana ka kaza. Har sai mutane sun sani ko ba su sani ba, haka sai ya zauna a ransu, suna jin cewa in suna son su yi kaza, ‘yancinsu ne, ba wanda ya isa ya hana su su yi kaza. Shi isa in ka kalli yanda shaye-shaye yake yawa a cikinmu, kai ka ce babu wanda ya taɓa faɗakarwa akan shaye-shaye. In ka kalli yanda zina take fantsama a cikinmu, kai ka ce ba wani malami da ya taɓa cewa mutane Allah ya ce wala taqrabu zina. Idan ka ga yanda lesbian yake ruruwa a cikinmu, kai ka ce babu malamai a cikinmu. Idan ka ga wato tauye mizani a kasuwa, idan ka ga yanda ake cin riba a kasuwa, idan ka ga yanda makoci ike zaluntar makocinsa, in ka ga yanda mazaje suke zaluntar matansu.
In ka ga yadda mata suke cin amanar mazajensu, in ka ga yadda 'ya'ya suke fanɗarewa iyayensu, in ka ga yadda shugabanni suke zalunci a cikinmu, in ka ga rashin mutunci yadda yake faruwa a cikinmu, za ka zaci babu wanda ike kira zuwa ga hanyar Allah, saboda kowa yana jin yana da fundamental human right, sannan dole ya enjoy right ɗinsa, yana da constitutional right ya yi kaza, to dole ya yi. In maganganu ne a social media, za ka ga an yi magana a social media da za ta sa sama ta kyakkece ta ruguzo, amma ko a jikin mutum, saboda yana da freedom of expression. Irin wannan halin, halin irin mutanen Annabi Shu'aibu kenan da Allah ya halakar. Lokacin da Allah ike ba mu labari, sun kalli Annabi Shu'aib suka ce, Allah ya ce, "Qalu ya Shu'aib," suka ce, "Ya kai Shu'aibu, asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una?" Sallar da kake, addinin ka ne kake ziga ka, kake zuwa kana gaya mana wai mu bar bautar abin da iyayenmu da kakanninmu suke kai? Iyayenmu da kakanninmu ‘yan kaza ne, ka zo kana gaya mana wai saboda ka karanta wata aya Ƙur'ani, saboda ka karanta wani hadisin Manzon Allah, kana cewa wai mu bari. A salawatuka, addinin ka ne ya Shu'aibu, ta'amuruka, yake umartarka, an naturka ma ya abudu aba'una, kake gaya mana mu bar abin da iyayenmu da kakanninmu suke kai? Sai suka ce da shi, au an naf'ala, ko sai addinin naka ne yake sa ka kake gaya mana mu daina aikatawa, fi amwalina ma na sha'u, a cikin dukiyar mu abin da muke so? Ba dukiyar mu bace? Ba muna da yanci mai abin da muka ga dama da dukiyar mu ba? Kai Shu'aibu, kai zaka gaya mana yanda zami? To kamar haka ne halin mutanen yanzu yake gaya wa malaman yanzu. Kana gaya musu gaskiya, suna fanɗarewa, suna ganin kai kuma kawai saboda kai ustazi ne, ustazancin ka ne zai sa ka gaya mana kaza, kaza ɗinka ne zai gaya mana kaza. Haka suke gayawa mutane, ko a baki ko yanayin mu'amalar da za su yi ma tana nuna ma haka. Mutanen Annabi Shu'aib suka ce, "Innaka la'antal halimur rashid." Suka ce, in yanzu kai nan kana ganin kai mutumin kirki ne ko? Haka ake gayawa malamai da ɗaliban ilimi da waɗanda suke al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Idan kai musu nasiha, "Okay, kai nan gani kake mutumin kirki ne ko? Nan kai mutumin kirki ne ko?" Haka suke gaya wa mutane. To haka hanyar take. Haka suka gaya wa Manzan Allah, suka ce, "Mata hazal wa'du in kuntum sadiqin?" Yaushe ne azabar za ta zo inda gaske ne? Kuna gaya mana wai in an yi kaza kaza zai faru. Sai ka ji wani ya ce ma, "To me isa su America ga su nan suna rayuwa cikin jin daɗi?" Ka ji jahili. Duk wanda ya ce ma America, Ingila, Rasha, China, kaza suna rayuwa cikin jin daɗi, baƙin bulkumin ɗibgaggen jahili, bai ma san me as-sa'adatu, jin daɗi ba. Ya zaci jin daɗi shine kaga titi kwakwal-kwakwal, babu kura, kaga ana hawan flashy cars, kaga ana gina wasu manyan gidaje, ba a ɗauke wutar lantarki, network ɗinsu in za su yi waya baya kaɗawa, akwai magunguna asibiti. Ya zaci wannan shine jin daɗi, da ike jahili ne. Allah ya ce, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Allah mahaliccin zukata ice, ku saurara, da ambatan Allah da yi masa da'a ne kadai zukata suke samun nutsuwa, su ji daɗi da kwanciyar hankali. Wa'anda kake kallo kana zaton suna jin daɗi, rate, percentage na suicide, mutum ya je ya kashe kansa a cikinsu, ya fi a cikin ku yawa. Kafin ka gani a cikin musulmi wai ga wani wai kunci ya sa shi ya je ya rataye kansa ko ya sha guba ya mutu ko kaza, ƙwaya ɗaya ka ga 100 a cikinsu. To wannan ne yake nuna masu na jin daɗi. Ba wani jin daɗi, kabarin arne ne a waje fes, a ciki yana cin ubansa. To amma mutum saboda bai da hankali sai ga ya ce ma kamar irin wannan magana da aka gaya manzo Allah, "Mata hazal wa'd?" Kun ce in mun aikata kaza masifa kaza za ta faru, to ai America suna aikatawa, ya suke rayuwa cikin jin daɗi? Wa ya gaya ma a cikin jin daɗi suke? Waye ya gaya ma, in ba sakarci ba?
Haka Annabi ya ta gwagwarmaya. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Sai da ta kai suna ce da manza Allah, ya kai wanda kake da'awar an saukan ma da Ƙur'ani, kai fa mahaukaci ne. Haka za ka gani ana faɗa. Wannan ustazan ba su waye ba, they are primitive, they are conservatives, they are kaza. Haka za ga ana gaya musu kalmomi irin yanda aka ga dama. They are extremist fundamentalists, they are religious fanatics. Abubuwa iri-iri za ka ji ana gaya musu. Haka suka ce da manza Allah, ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Allah ya ce, ƙarya kuke, taron mutsiyata, wa ma sahibukum bi majnun. Mutumin da annabin da muka turo muku ba mahaukaci ba ne, ƙarya kuke yi, fanɗararru lalatattu. Haka Allah ya mai da martani ga wa'anda suka gaya wa manzon Allah, kuma martanin zai zama martani ga wa'anda suka gaya wa malamai, al'ulama warasatul anbiya. Suka matsa suka ƙara cewa Annabi wai boka ne. Sun rasa yanda za su yi da shi, sun kasa, sun gajiya. Zai suka ce, a boka ne, tsafi yake, shi za muka rasa yadda za mu yi da shi. A kai ba boka ba ne, mawaƙi ne, shi za muka rasa yadda za mu yi da shi. Allah ya ce, wa ma huwa bi qawli sha'ir. Ku dai duba Qur'ani, afala yatadabbaruna alquran? Yanzu ba sa karanta Qur'ani su tintintini a cikinsa, su fahimci Qur'anin? Ku ƙara duba Qur'anin, wa ma huwa bi qawli sha'ir, ba waƙa ba ce, ƙarya kuke. Allah ya ce, ƙalilan ma yu'minun, ƙalilan ma tu'minun, kaɗan ne kuke imani, lalatattu. Allah ya ce, wala bi qawli kahin. Ƙur'ani ba maganar boka ba ce, ƙalilan ma tazakkarun, kaɗan ne kuke faɗakuwa in an faɗakar da ku. Allah ya ce, tanzilun min rabbil alamin. Ƙur'ani saukakke ne daga Ubangijin halittu baki ɗaya, subhanahu wa ta'ala. Haka da'awa ta kasance tsakanin manzon Allah da fanɗararru. Suna jifansa da muyagun kalmomi, suna ƙin saurarar abin da yake gaya musu. Ina faɗakar da su, suna ƙara fanɗarewa. Kafirai suka nemi jinin manzon Allah, suka nemi su kashe shi, kamar yadda haka muke gani a yanzu ma. Idan suka rasa yadda za su yi da kai, to za a fara maganar ya za a yi ne wannan ya ɓace. Allah ya ce, wa idh yamkuru bika allazina kafaru. Ka tuna ya Muhammadu lokacin da kafirai suke kulla maka makirci, li yuthbituka, ko dai su kama ka su ma ɗaurin rai da rai, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su kore ka daga gari. Ana ta mitin a Darun Nadwa, ya za a yi da Muhammadu ne? Wannan ya ce a kashe shi, wannan ya ce a mar ɗaurin rai da rai, wannan ya ce a kore shi daga gari. Ashe shedan ya zo a siffar wani dattijo, shi ma mitin ɗin kawai sai ya ce, ai duk shawarwarin da kuke faɗa, ba shawarar da ta dace kamar ta Abu Jahil. Shedan fa yawa Abu Jahil mubaya'a saboda matsiyaci ne Abu Jahil. Me shawarar? Ku kashe shi, in kuka korar daga gari zai je ya ƙara ƙarfi ya zo ya yaƙe ku. In kuka yi ɗaurin rai da rai, mutanensa wanda suka musulunta za su je su bi dare su bi rana su zo su ƙwace shi, amma ku kashe shi. In za a yi kisan, a ɗauko wakilci daga kowace ƙabila, ku zo a yi mar kisan kwaf ɗaya, a kasa gane wace ƙabila ce ta kashe shi. Saboda haka ‘yan uwansa ba za su iya bin jininsa ba, don ba za su iya yaƙar ƙabilun gaba ɗaya ba. Aka ce ƙwarai wannan shawarar ita tafi dam, aka buga mata stamp. Za a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi yake cewa, Allah yake cewa, wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Suna ƙulla ma makirci, Allah yana ƙulla nasa makircin, makircin warware makirci. Allah ya ce wallahu khairul makirina, Allah ko shine mafi alkhairin duk wanda zai ƙulla makirci. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, mun sani in ka karanta musu ayoyin mu ya Muhammadu, qalu, sai su dinga cewa qad sami'na, to mun ji, mun ji ka faɗa, launa sha'u, mu ma da mun ga dama, la qulna mithla hadha, da mun faɗi irin wannan, la qulna mithla hadha, in mun so za mu faɗi irin wannan, in hadha illa asatirul awwalin, ai kawai tatsuniyoyi ne.
Haka suke gaya wa malamai in kai magana, mu an ga dama za mu faɗi wannan meto a ciki, to ka faɗa mun ji, to sai me? Haka za su gaya ma. Haka abin yake jiya, haka abin yake yau ma. Da aka ce za a kashe manzon Allah, haka Allah ya yi umarni da ya hijira ya bar gari, ya yi hijira ya bar gari. Allah yake cewa illa tansuruhu, idan ba ku taimake shi wajen isar da saƙon Allah ba, faqad nasarahu Allah, to ai Allah ya taimake shi. Haka muke gaya wa malamai da ɗaliban ilimi, ku yi haƙuri. Idan ba su taimake ku wajen isar da saƙon Allah ba, in kun kira su sun ƙi karɓa, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Idan ba ku taimake shi ba, Allah ya taimake shi. Muna gaya wa malamai da ɗaliban ilimi, ku yi haƙuri. Akwai ciwo, ku kira mutane zuwa ga gaskiya su fanɗari. Ista'inu billahi wasbiru, ku nemi agajin Allah, ku yi haƙuri, ku kafu, ku ci gaba da kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Innal arda lillah, ku sani duniya ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadihi, yana gadar da ita ga wanda ya so a cikin bayinsa. Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshe dai ko ana muzuru ana shahu, wa'anda suke tsoron Allah su za su yi nasara. Allah muke roƙo ya samu cikin masu tsoronsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.